To jama'a, barkamu da warhaka daga nan ɗakin watsa labaran BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Alamu na nuna cewa sojojin Ukraine na samun nasarori a wasu sassan ƙasar. To amma a Mariupol, Rasha na ci gaba da barin wuta. Za mu kuma je yankin kudu maso yammacin Somalia, inda fari mafi muni a cikin shekara 10 ya jefa ƙasar cikin bala'i. Shugaban Amurka Joe Biden zai soma rangadi a Turai, inda zai halarci taron gaggawa na ƙungiyar tsaron NATO a kan rikicin Ukraine gobe a birnin Brussels. Ana sa ran taron kolin zai ƙara samar wa Ukraine ɗin ƙarin taimako. Sakataren NATO na fatan mahalarta taron za su amince da ƙarin sojoji masu yawa.
I expect leaders will agree.
Ina sa ran shugabanni za su amince da ƙarfafa dukkanin wuraren da sojojin NATO suke, tare da ƙara yawan sojoji ga rundunarmu da ke gabashin ɓangaren ƙawancen, a ƙasa da sama da kuma a teku.
In the air and at sea.
To a karon farko kuma akwai alamun da ke nuna cewa dakarun Ukraine na kai farmaki. A cewar gwamnatin Ukraine ɗin, sojojinta sun ƙwace garin Makariv da ke yamma da Kiev, babban birnin ƙasar. To amma har yanzu birnin Mariupol mai tashar ruwa na shan lugudan wuta daga Rasha. Shugaba Zelensky ya ce fararen hula 100,000 sun rasa na yi, ba abinci, ba ruwa ko na'urar ɗumama ɗaki. Ga Ibrahim Mijinyawa da fasarar rahoton James Waterhouse.
A koda yaushe a wannan yaƙin Rasha ce ke mamaya, amma haka kuma yaƙin ya kasance wani tarihi na bijirewar ƙasar Ukraine. A yau kuma ta sake mai da martani. An ba da rahoton ta ƙwace Makariv zuwa yammacin Ukraine. Babban jami'in 'yan sandan yankin da ke can ya wallafa wannan bidiyon, wanda ga baki ɗayansa na ɗauke da kiɗa a cikinsa. Irin wannan al'amari ya yi ta faruwa a biranen kudancin ƙasar suma, ko da yake Rasha ba za ta daina kai hare-harenta ba. Ta dai ci gaba da lugudan wuta a Mykolaiv, inda Tamara take naƙuda.
Abin da tsoro, amma ba kamar a ranar 24 ga watan Fabrairu ba, a lokacin da Rashawa suka soma lugudan wuta a Mykolaiv daga kowane ɓangare. Yau da gobe sai muka saba, musamman idan fashewar da aka samu na da nisa da inda muke, sai kuma jiya da aka kawo hari a nan kusa da asibiti, sai tsoro ya sake kama mu.
Likitoci sun ce ana ta samun haihuwa a nan sakamakon tashin hankalin da ke sa mata suna fara naƙuda. A kudu maso gabashin ƙasar kuwa, shugaba Zelensky na hasashen cewa nan ba da jimawa ba babu abin da zai rage daga garin Mariupol, inda har yanzu akwai ɗaruruwan mutane da suka makale. Sai dai ɗaya daga cikin manyan jami'an birnin mai tashar jiragen ruwa ya faɗa BBC cewa har yanzu garin na nan daram. A wani asibiti a birnin Kiev, Orla ta farfaɗo bayan dirar wani makami kusa da gidanta. Ta dai kare 'yarta 'yar wata ɗaya a duniya da jikinta. Hakan na nufin harin bai illata Victoria ba.
Tashi na ji tana ihu, sai kuma karar gilasai suna tarwasa na'urar ankarar da tashin gobara. Abin kamar wani bala'i, jin ta kawai na yi tana ihu.
A nan babban birnin ƙasar, mutane sun fito harkokinsu bayan kawo ƙarshen dokar hana fita, sannan kuma su sha rana domin yin abin da suka saba yi a rayuwarsu. Amma a wasu lokutan ana jin ƙaran makamai da kuma harbin bindiga na tashi a titunan unguwanni yayin da ɓangarorin biyu suka soma faɗa. Gwamnatin Ukraine dai ta sanar da tsagaita wutar wucin gadi guda 9 sababbi domin ƙoƙarin taimakawa mutane tserewa faɗan.
To idan kuna so, za ku iya samun wasu bayanan akan rikicin na Ukraine da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wata kotu a Holland bata ba wasu mata huɗu 'yan Najeriya gaskiya ba a ƙarar da suka kai babban kamfanin man Shell. Suna zargin sa da ba shaidu toshiya bayan gwamnatin Najeriya ta yi amfani da abubuwan da suka ce wajen samun mazajensu da laihi da kuma zartas da hukuncin kisa a kansu a 1995. Mutanen masu fafutukar kare muhalli ne a yankin Niger Delta. Rahotanni daga Mali sun ce iyalan tsohon Firaminista Soumeylou Boubèye Maïga sun zargi gwamnati da kuntatawa gawashi bayan take a gudanar da binciken kimiyya mai zaman kansa akan gawar tasa kamar yadda suka buƙata.
Shekaran jiya ne Mr. Maigan ya rasu yayin da 'yan sanda ke tsare da shi. Shugaban Nijar Mohamed Bazoum ya zargi sojoji masu mulkin Malin da kisan kai. 'Yan Taliban sun ba da umarnin a rihe dukkan makarantun sakandare na mata a faɗin Afghanistan a yau, 'yan awoyi kama a sake buɗe su a karon farko tun watan Agusta. In ji Taliban ɗin, har yanzu ba a yanke shawara ba kan irin suturar da ya kamata ɗaliban su sa. Mace ta farko da ta taɓa zama sakataren harkokin wajen Amurka, Madeleine Albright, ta rasu da kansa tana mai shekara 84 a duniya. Ta yi aiki ne a ƙarƙashin shugaba Bill Clinton daga 1997 zuwa 2001. Madeleine Albright ta je Amurka a 1948 ne a matsayin 'yan gudun hijira daga Czechoslovakia. Ƙungiyoyin agaji sun yi gargaɗin cewa yunwa na yi wa Somaliya barazana. Akalla mutane miliyan 4.5 na buƙatar agajin gaggawa a ƙasar wadda ke fama da fari mafi muni a cikin shekara 10. Dabbobi sai mutuwa suke, kuma farashin kayan masarufi irin su abinci da ruwa na tashin gwabran zabi. Yau mutanen da suka bar muhallinsu a cikin Somaliyar na ƙaruwa nan da nan. Ga Nabeela Mukhtar Uba da fasarar rahoton Mercy Juma.
Murhun Hawa Fargod ya kwashe kwana da kwanaki bai ga wuta ba. Ta ce fiye da sa'o'i 24 kenan rabanta da abinci. Ta damu saboda yaranta ba su da lafiya ga kuma yunwa.
Ina da cikin wata 7, ba ni da lahiya, ba na ma iya aiki. Ina jin kasala kuma yarona ma ba shi da lahiya ko kaɗan. Na damu game da rashin abinci da muhalli. Ina roƙon Allah mu samu taimako.
Hawar da kuma akalla wasu mutanen 2,000 na zaune a wannan sansani na waɗanda suka bar muhallinsu a Luke a kudu maso yammacin Somaliya. Kusan wata 5 kenan da aka buɗe wurin don taimakawa dubban 'yan Somaliyar da ke yin ƙaura don neman abinci da ruwa da kuma ciyawa. Hawa Sharif, 'yar shekara 25, na nan tare da 'ya'yanta biyar. Ta ce bata daɗe da zuwa wurin ba a amalanke. Sun yi tafiyar kwana 3 kafin su isa can. Jakin da ya ja amalanken ya mutu da zuwansu sansanin.
Na zo nan daga Elbon, dabbobinmu sun mutu sakamakon fari. A da muna da tumaki da awaki da raƙuma da kuma shanu, da yawa sun mutu. 'Yan ƙalilan da muka zo da sunan su ma sun hallaka. Ina da damuwa yanzu saboda yarana. Allah ya musu kariya.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kusan mutane 700,000 sun bar gidajensu a tilas don neman abinci da ruwa, kuma yawan nasu na ƙaruwa. To amma kashi 90 bisa ɗari na ƙasar duk ya bushe. Ta ce muna kan hanyar zuwa wani sansanin 'yan gudun hijira kuma mun tsaya a wata gona inda ke akwai matattun dabbobi ko ina birjik. Akwai garuwakin awaki da jakai da wasu dabbobin ma da ba mu sani ba. Kusa da nan akwai gidajen jama'a kuma waɗannan dabbobin da suka dogara da su ne. Wannan kogin Juba kenan, ɗaya daga cikin koguna biyu kacal a Somaliya. Miliyoyin jama'a sun dogara da shi, to amma a yanzu yana kafewa. Akwai ƙarancin ruwa sosai a ƙasar. Wannan ya janyo ƙaruwar cututtuka irin su kwalara da ƙyanda. Yawan yaran da ake kwantarwa a ƙananan cibiyoyin lafiya sakamakon mummunar tamowa na ƙaruwa nan da nan. Ƙungiyoyin agaji sun ce akwai babbar matsala ta fuskar kuɗaɗe. Suna da kashi 3% kawai na abin da ake buƙata don tunkarar matsalar a Somaliya. Suna ƙoƙarin tura motoci ɗauke da ruwa da kuma ba da agajin abinci da magunguna. To sai dai wannan ba zai yiwu ba muddin ba a sami ƙarin gudunmuwar kuɗaɗe ba.
As we speak,
Maganan nan da muke, akwai yara miliyan 1 da kusan rabi 'yan ƙasa da shekara 5 masu fama da matsananciyar tamowa. Idan ba mu ɗauki mataki da wuri ba, ana hasashen cewa nan da bazara 350,000 ɗinsu za su halaka. Yunwa na yi wa ƙasar nan barazana kuma dole ne mu ɗauki mataki yanzu.
Ana fargabar har yanzu da sauran rina a kaba saboda an hango cewa ruwan saman watan Afrilu matsakaici ne ko kuma ma bai kai haka ba.
To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.